Bari mu fara da Afirka ta Kudu, inda ministan kula da lafiya ya ce gwamnatin ƙasar na shirin inganta aikin rigakafin COVID da maganin kamfanin Johnson Johnson bayan da aka dakatar da amfanin da maganin AstraZeneca da ake da shakku a kan shi. Sai kuma Senegal, inda sojojin ƙasar suka ce sun kama iko da sansani uku na 'yan tawaye a kudancin Casamance tare da taimakon sojoji daga Guinea Bissau. Bari mu leƙa a Sudan, inda zanga-zanga ta ɓarke a birnin Darfur da wasu sassa na ƙasar sakamakon ƙaruwar tsadar rayuwa. Bari mu ƙara koma Afirka ta Kudu, inda masana'antar giyar ta Vergenoegd Löw ta samu ƙaruwar hada-hada da kashi 50 cikin 100 a watanni 3 da suka gabata duk da kulle da ake ciki. Da ƙarshe kuma bari mu leƙa Tunisia, inda wani mai ƙera bututu Anis Bushnak ya sassaƙa bututun shan taba da itacen biyar, wata sana'ar hannu da ya gada daga mahaifin shi a garin Tabarka da ke arewacin ƙasar.